Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yawan masu albarka, barkamu da warhaka. Da kai nake mai kallo na kuma da saurare na. Ko ka san cewa yanzu an samu ci gaban da kana cikin ɗakinka za ka samu ilimi na addini hankali kwance, kuma a duk lokacin da kake so, kuma a duk yanayin da ka ainihin tsara? Sakamakon haka, makarantar mu ta Zilal Qur'an Academy, a wadda ta saba karantarwa a ainihin wato kafofin sadarwa kamar irin su a WhatsApp da kuma ainihin wato Telegram, take sanar da 'yan uwa masu sha'awar karatun addinin Musulunci cewa ta fara ɗaukan sabbin ɗalibanta na ainihin ɓangarori kamar haka. Ɓangare na farko shine akwai ɓangaren Islamiyya, ɓangaren da ake koyar da ainihin wato hadith, fiqhu, huruf, tauhidi da sauransu. Ɓangare na biyu kuma akwai ɓangaren lughar Arabiyya zalla, wato ga masu sha'awar su koyi Larabci, wato akwai ɓangare da aka tanadar musu don koyi Larabcin tun daga tushe. Sannan ɓangare na uku shine akwai ɓangaren karatun zamani, wato Turanci. Haka nan masu buƙatar su koyi Turanci, shi ma ana koyi Turanci tun daga tushe. Don haka, domin samun cikakken bayani da kuma ainihin bayanai da ake zama ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ta ainihin wato Zilal Qur'an Academy, a tuntuɓe mu ta ainihin wato wa'annan lambobi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.